Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alkhairi a cikin shirin Mazan Jiya, shirin da sashen labaru da al'amuran yau da kullum ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga cikin tarihin Zakariya Mai Malari, ɗan sarauta kuma tsohon soja. Bayanai sun nuna an haifi Zakariya Abubakar Hassan Mai Malari a ranar 17 ga watan Janairun shekarar 1930, kuma shi ɗan sarautar Mai Malari ne da ke cikin jihar Yobe a yanzu. Mai Malari ya shiga makarantar elementary ta Guru yana ɗan shekaru 4, inda bai kammala ba a nan sai ya wuce makarantar middle, wato Borno Middle School, inda ya kammala a watan Afrilun shekara ta 1941, kafin daga bisani ya wuce makarantar kwalejin Barewa da ke Zaria, kana ya fita da certificate na Cambridge shekarar 1947. Bayanai sun nuna cewa Mai Malari ya fara sha'awar aikin soja tun yana ƙarami, amma hakan bai samu ba sai a shekarar 1950 bayan ya kammala karatunsa, inda ya shiga horarwa ta Royal West African Frontier Force a Zaria a ranar 10 ga watan Maris shekara ta 1950. Watanni 6 da yin hakan kuma, Mai Malari da abokanansa suka wuce makarantar infantry ta Teshi da ke ƙasar Ghana. Daga ƙasar Ghana Mai Malari ya zarce zuwa Birtaniya, inda ya ci gaba karɓar horo a Eton Hall da ke Chester. Wannan ya samu zuwa ƙasar ta Birtaniya ne a ranar 9 ga watan Janairun shekara ta 1951. Mai Malari na ɗaya daga cikin sojojin ƙasar nan da suka karɓi horo a babbar makarantar horar da sojoji ta 'yan sarauta, wato Royal Military Academy Sandhurst. Bayanai sun nuna cewa Mai Malari na cikin sojojin da suka je Bama, inda ya yi aiki a can tun daga Satumba shekarar 1951 zuwa watan Fabrairun shekarar 1953, inda bayan kammala yaƙin ne ya samu mukamin laftanar na biyu, wato second lieutenant, a ranar 16 ga watan Fabrairun shekarar 1953. A taƙaice, Mai Malari da Lawan Umar, Sarki Hassan na Morocco da ɗan ƙasar Ghana Charles Boa ne mutane huɗu na farko daga ƙasashen Afirka da suka fara zuwa Sandhurst kuma suka kammala a cikin nasara. Wannan ta sanya shi ya samu lambar nan ta zama first regular combatant a aikin soja a tarihin Najeriya. Kamar kowane soja, Mai Malari ya halarci kwasa-kwasai na ɓangaren aikin soja da tsaro, kamar irin Platoon Weapons Course a makarantar soja ta infantry da ke Birtaniya. Ya samu zuwa course na Regimental Signal Instructor a makarantar Infantry Signal Wing da ke birnin London a watan Satumba shekara ta 1956. Daga ranar 14 ga watan Janairu zuwa 24 a watan Maris na shekarar 1957, Mai Malari ya halarci kwas a ƙasar Birtaniya na kwamandodin rundunoni, wato Platoon Commanders Course. Sai daga nan kuma ya tafi wani course na Company Commanders Course a makarantar infantry da ke birnin Birtaniya a ranar 14 ga watan Yuni zuwa 2 ga watan Agustan shekarar 1959. Bayan samun 'yancin kai a shekarar 1961, Mai Malari ya wuce kwalejin Quetta da ke Pakistan, wato Staff College, kafin wucewa makarantar soji ta Royal College of Defense Studies a birnin London daga watan Janairu zuwa watan Disamba na shekarar 1964. Daga shekarar 1957 zuwa 1959, Mai Malari ya shugabanci wani sashe na horar da sababbin sojoji wanda aka kira Boys Command a sashen Officer Cadet Training a Zaria. A wannan matsayin ne ya horar da manyan sojojin da suka tashi kuma suka mulki ƙasar nan, wasu kuma suka riƙe mukamai daban-daban a gidan soji. Har wa yau Mai Malari ya zama mataimakin kwamanda na makarantar soji da ke Jaji a Kaduna. Ya jagoranci bataliya ta biyu ta rundunar sojin Najeriya da ke Abeokuta tun daga shekarar 1962 zuwa 1963, kafin ya koma kwamandan soja na Second Brigade ke birnin Apapa da ke Apapa na birnin Iko na Lagos da shekarar 1963 zuwa 1966.
A lokacin da yake Lagos ne aka ba shi mukamin Brigadier General. A iya aikinsa, Mai Malari yana da lambobin yabo da suka hada da Campaign Stars Medal, Medal Forces Service Star, sai kyautar Sarauniya Elizabeth, wato Queen Elizabeth Award. Har wa yau, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba shi wata muhimmiyar kyauta da take baiwa sojoji masu hazaƙa, musamman yin la'akari da ƙoƙarinsa na yaƙi a ƙasar Congo da irin rawar da ya taka wurin jagorantar sojoji daga ƙasar nan zuwa ƙasar ta Congo. Sunan kyautar wato United Nations Congo Medal. A ranar da aka bashi wannan kyautar ne aka bayyana shi a matsayin soja mafi bajinta a tarihin ƙasar nan, wato finest officer Nigeria ever produced. A daren 15 ga watan Janairun shekarar 1966, Brigadier Mai Malari ya shirya wani fatin taya 'yan uwansa sojoji murna a gidansa da ke Ikoyi na Lagos. Bayanai sun nuna cewa waɗanda suka kashe shi suna daga cikin sojojin da suka halarci bikin. Asali ma Manjo Ifejo yana wanda ya harbe shi yana ɗaya daga cikin hadimansa mafi kusanci da shi. Da sanyin asuba suka kutsa kai a cikin gidansa, kasancewar sun zamo 'yan gida, kuma suka nemi kashe shi, sai dai ya samu tsallakewa, kana ya fada hannun ɗaya daga yaransa, wani manjo da ba a bayyana sunansa ba, wanda yake tunanin zai cece shi, amma kuma sai ya sake mayar da shi ga sauran sojojin inda suka kashe shi. Ya rasu yana da shekaru 36. A littafin da aka rubuta a kansa mai suna First Regular Combatant, an bayyana Mai Malari a matsayin soja mai hazaƙa tare da ladabtar da mabiyansa. Mafi yawancin sojojin ƙasar nan, musamman daga yankin arewa, na kallonsa a matsayin bango ko wani abin koyi, kasancewar jajircewarsa a duk iya kusa-kusan da ya je da kuma yaƙoƙin da ya yi. Saboda hazaƙarsa, shekaru 8 kawai ya yi a gidan soji ya zama manjo, kana ya sake yin wasu biyu kuma daga manjo ya zama birgediya janar, abin da ba a taɓa yi ba kafin wancan lokaci. Har zuwa ƙarshen ransa, sojoji biyu ne kawai ke da kwatankwacin mukaminsa, wato Aguiyi Ironsi da Ademulegun. A lokacin da aka kashe sa kuma aka yi juyin mulki, Manjo Aguiyi Ironsi ya bayyana cewa da Zakariya Mai Malari na da rai, da ma za a yi maganar kawo shi Aguiyi Ironsi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja ba. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin na Mazan Jiya na wannan makon, a inda muka taɓo muku kaɗan daga tarihin tsohon soja, wato Brigadier General Zakariya Abubakar Hassan Mai Malari. Sai a kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani daga cikin gwarzaye 'yan mazan jiya wanda suka yi ƙoƙarin ganin ci gaban ƙasar nan a fannoni daban-daban. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake maku fatan alheri.